Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na 8. Duk da kasancewar boko ta ratsa su, amma sam ba sa wasa da addininsu. A kuma wannan turbar suka ɗora 'ya'yansu a kai. Aban kyakkyawa kuma lafiyayyen namiji ne mai ji da ƙuruciya. Ba shi da yawan magana, a haka kuma ba ya son hayaniya. Ba ya kuma shiga abin da bai shafe shi ba. Bai taɓa yin soyayya ba, haka kuma ba ta taɓa burge shi ba. Bai taɓa nuna damuwarsa a kan wata mace ba baya ga maminsa, Amal da Hanan. Sai yanzu da tunanin Abrar ya hana shi sakat, wanda ya alaƙanta hakan da tsananin tausayinta ne. Labarin Aban a taƙaice kenan. Yanzu gaba ɗaya Abrar ta dawo so silent, kwata-kwata ba ta magana. Kullum ɗaki take wuni, daga ta sha su yogurt sai lemuka. Su ma sai ta ji yunwar ta ishe ta ne, kuma yanzu ko da wasa ba ta barin ƙofarta a buɗe ko da da rana ne kuwa. Ba ta da aikin da ya wuce kuka, domin kullum idanuwanta ba sa rabuwa da kumburi. A da har tana cewa ba za ta koma school ba, amma yanzu ta gwammace ta koma ko ta huta da wannan gidan da ta yi wa laƙabi da baƙin gida. A yau Abrar za ta koma makaranta. Tun ƙarfe 6 ta shirya domin jirginsu ƙarfe 8 zai tashi. Burinta kawai ta ji ta bar gidan, duk da ta san za ta yi matuƙar kewar Amminta. Tana kuma fatan wata rana Ammi ta fahimci gaskiya. Da gari ya ɗan yi haske, domin har 7:15 ta yi, Abrar ta fito sanye da Turkish abaya red colour. Sai ta yana kanta da mayafin abayar, sai black takalmin da ke sanye a ƙafarta. Duk da ta yi rama, amma hakan bai hana sihirtaccen kyawunta fitowa ba. 'Yan kayan da za ta tafi da su kuwa tuni ɗaya daga cikin ma'aikatan sun kai mota. Tana tsaye a waje domin direba ya ce Alhaji ya ce su ɗan tsaya can, sai ga Alhaji da Amma sun fito. Kallon Ammi take tun daga nesa. Cikin tafiyar natsuwarta ta taka zuwa wajenta, ɗan nesa da ita ta tsaya ta ce, "Amina." Ammi kuwa ji ta wani abu ya taɓa zuciyarta. Saurin ɗago kanta ta yi ta ga Abrar na sakar mata murmushi yayin da hawaye ke zuba a idanuwanta. Ita ma Ammi ƙwalla sun ciko idanuwanta, amma ba ta ba su damar zubowa ba. Ware hannunta ta yi alamun Abrar ta zo. Cikin sauri ta ƙaraso ta rungume Ammi haɗi da fashewa da kuka. Sai ta ce, "Ammi, zan tafi, ki sa min albarka," ta faɗa cikin shashshekar kuka. Hawayen da ya zubo wa Ammi ta yi saurin sharewa, kana ta ce, "Kina tare da albarkata a koda yaushe. Allah ya ba da sa'a." Tana faɗin hakan ta koma cikin gida domin wani kuka ne ke ƙoƙarin kubce mata. Da kallon ƙauna ta bi Amminta, kana ta nufi mota. Sai ga Alhaji Shattima ya tari gabanta haɗi da cewa, "My sweet Abrar, zan yi kewarki sosai. Anya zan iya haƙuri ki dawo kuwa? Kin ga ya kamata ki kwantar da hankalinki ki bani dama da haɗin kai, don in ci gaba da ɗanɗana zumarki. Ina mai tabbatar miki ko nawa kike so, ko me kike so a duniyar nan ni Alhaji Shattima zan yi miki shi. Ya kamata ki more rayuwarki, domin har yanzu ke ƙaramar yarinya ce, kuma kada ki yi tunanin amminki za ta taɓa yarda cewa ni na kusance ki, ko da kin gaya mata. Domin." Saurin dakatar da shi Abrar ta yi cikin tsanarsa, haushinsa haɗi da ƙyamarsa ta ce, "An dai ji kunya, tsohon Najadu kawai, mungu. Kana tunanin ƙazamin hannunka zai sake taɓa jikina, to ba zan ƙara barin hakan ta faru ba ko da zan rasa raina kuwa. Kuma insha Allah sai ka ga yadda ƙarshenka zai kasance," ta faɗa cikin muryar kuka, kana ta shige cikin mota direba ya ja suka tafi. Bayan isarsu airport direba ya yi mata sallama ya tafi. Tana tsaye tana jiran a kira sunanta, babu jimawa kuwa aka kira ta, can ta ji an kira Hanan. Ɗan waiwayowa baya ta yi tana fatan ya zama Hanan ɗinta. Ai kuwa ita ɗin ce ta hango tsaye da wannan saurayin na ranar, domin ta gashinsa ta gane shi. Sai dai kamar wannan wancan karon ba ta ga fuskar shi ba wannan ma. A ɓangaren Hanan kuwa cewa ta yi, "Yaya Aban, zan tafi." "Ok little, take care," ya faɗa. "I will yaya, bye bye." "Bye," ya amsa mata. Cikin sauri ta nufi Abrar da ta ci gaba da tafiya. Cikin farin cikin ganinta ta ce, "Bestie Abrar, na yi kewarki." Murmushi kawai ta iya mayar mata.
Hanan ba ta damu ba, domin ta ɗauka kewar Ammi ne ya sa ta yi haka. Riƙo hannunta ta yi suka ci gaba da tafiya. Aban kuwa sai a lokacin ya ɗago kansa. Hanan da wata budurwa ya hango hannunsu sarƙe da na juna, gabansa ya ji ya ba da ras. Haka kawai ya ji yana son ganin fuskarta, amma ina, hakan bai yiwu ba. Har suka shiga jirgin. Bayan jirginsu ya tashi ya koma motarsa ya bar iyafas ɗin ya nufi asibiti. Bayan sati ɗaya da komawarsu. Abrar, ba ki ɗauke ni 'yar uwarki ta jini ba kenan har kike ɓoye min damuwarki. Na zata mun zama ɗaya, ashe ni kaɗai nake haukana. Tun da muka dawo ba ki da aiki sai kuka, ba kya son cin abinci. Gaba ɗaya kin rame, kullum sai na tambaye ki amsarki ba komai ba komai. Hanan ta faɗa cikin damuwa, sannan ta ɗora da cewa, idan kuma ba kya son zamana tare da ke zan yi nesa da ke. In yi renting gida a waje, saboda farin cikinki kawai. Rungume Hanan ta yi ta ce, Hanan, kada ki bar ni don Allah. Kaf ƙasar nan ban da kowa sai ke, ke nake kallo a matsayin 'yar uwata, ina tsoron gaya miki don kada ki guje ni. Ba na son in rasa aminiya mai kyakkyawar zuciya kamar ke. Ta faɗa cikin kuka mai taɓa zuciya. Linda da ke gefe ta yi shiru har ƙwalla sun cika idanuwanta ta ce, Abrar, it's okay, don't cry again please. Shiru ta yi tana shashsheka kana ta ce, Hanan, mijin Amina ne silar shigana wannan halin. Mijin Amina ne ya min. Sai ta sake fashewa da kuka har wani sama-sama numfashinta ke yi. Bubbuga bayanta Hanan ke yi alamun lallashi, sai da ta ɗan dawo daidai Hanan ta ce, ina jin ki. Me ya miki? Ya min fyaɗe, ya keta min haddi. Nan ta shiga ba wa Hanan labarin komai ba ta ɓoye mata ba. Kuka sosai Hanan ke yi har da majina, tana mamakin rashin imani irin na Alhaji Shattima. Sun fi minti 30 suna kuka, Linda na gefe ita ma tana matsar ƙwallar tausayin Abrar. Domin ta ɗan fahimci wasu abubuwan, kasancewar Abrar na ɗan sa Turanci a maganarta. Abrar, haƙiƙa kin ga jarabawa, na matuƙar tausaya miki, kowane ɗan adam da nasa kalar ƙaddarar. Ke taki kalar ƙaddarar kenan. Allah ya sanya miki farin ciki a rayuwarki, shi ne kaɗai abin da zan iya cewa, ta ƙarasa tana goge ƙwalla. Hanan, kina tunanin zan samu farin ciki a rayuwata? Hanan, ban da abin da ko na yi aure zan alfaharin cewa na kai gidan miji. Tukunna waye kike tunanin zai auri ragowar wani? Wanin ma tsoho mijin Amina, gaba ɗaya ya kassara rayuwata, ya lalata min dukkanin tsarin da na yi wa rayuwata. Ta share wasu hawaye masu ɗumi da suka zubo mata. A'a, kada ki ce haka Abrar, kina tunanin ba ki da sauran daraja? Haƙiƙa ke ta daban ce, idan na ji ta daban ina nufin ta daban. Kada a dalilin wannan ƙaddarar da ta hau kanki ki ruguza tsarin da kika yi wa rayuwarki. Kada ki ɗauka don kin faɗa wannan jarabawar ba za ki auri mai son ki ba. Ki yi haƙuri ki karɓi ƙaddara da hannu biyu, insha Allah za ki ga haske a rayuwarki. Jinjina kai kawai Abrar ta yi ta ci gaba da share hawayen da suke zubo mata. Kallonta Hanan ta yi sai ta ce, amma wannan Alhaji Shattiman tsinanne ne. Allah ya isar miki mungu kawai, ta ƙarasa tana fyace majina. Bayan wata 2 Alhaji Shattima na kwance sai faman juyi kawai yake, burinsa kawai ya ji shi jikin Abrar, gaba ɗaya haƙurinsa ya gama ƙarewa. Tunanin mafita ya fara. Can sai ya saki murmushi. Har zuwa wannan lokacin Abrar ba ta dawo da walwalarta ba. Sai ma abin da ke gaba, domin har ta kai yanzu ɗan abincin ma ba ta iya ci. Wani zubin har kuka Hanan ke sawa sannan take ɗan tsakura. Ta rame ba ta da aiki sai tunani, a school ma ƙwazonta ya fara ja baya. Yau dai Hanan ta ce su fita wajen school ɗin ko hakan zai ɗebe wa Abrar kewa. Abrar ba ta Musa mata ba domin Hanan na matuƙar ƙoƙari a kanta. Suna cikin tafiya Hanan ta ga irin masu siyar da ice cream a hanya. Mai ice cream ɗin na cikin zuba mata kawai sai jin ihun Abrar ta yi. Tana juyowa ta ganta cikin motar wani mutumi da ko fuskarsa ba ta gani ba. Ihun neman taimako ta fara yi amma ina, babu wasu mutane sai 'yan tsiraru masu wucewa.
Kuma kowa harkar gabansa yake. Gudu ta dinga yi domin ta cimma motar ta kasa har motar ta ƙule ta daina ganinta. Zubewa ta yi ƙasa tana kuka. A ɓangaren Abrar kuwa wannan mutumin wani gida ya kai ta wanda ba a gama ginin ba. Wani ɗaki ya kai ta ya danna sakata, kuka ta fara yi sosai tana roƙonsa cikin Turanci ya ƙyale ta, domin ta ga irin shigar 'yan garin ya yi. Dariya mutumin ya fara yi sosai, wanda ya ba wa Abrar tsoro. Sai kuma ya cire face mask ɗin fuskarsa. Zaro ido Abrar ta yi cikin maɗaukakin mamaki. Wani murmushi ya saki ya ce, "Sweet Abrar, ai na gaya miki sai na sake lasar zumanki. Kin zata wasa nake ko? Gaskiya na yi kewarki sosai my baby." Ya faɗa yana zame wandonsa ƙasa. Kuka ta fara yi tana roƙonsa, yayin da jikinta ke rawa. Babu ko tsoron Allah ya yo kanta yana ƙoƙarin. Allah ya ba ta sa'a ta haure sa da ƙafarta ta bugi marar shi. Ihu ya ƙwala ya dafa marar nasa cikin fitar hayyaci, cikin sauri ta buɗe ƙofar ta fita. Gudu take sosai a hanya ko kallon bayanta ba ta yi. Sai da ta tabbatar da ta yi nesa da gidan da Alhaji Shettima ya kai ta kana ta tsaya jikin wata bishiya tana sauke numfashi. Kuka take so ta yi. Har ta sauka kan gwiwoyinta domin ji ta yi ƙafafuwanta sun gaza ɗaukar ta. Ta kai kusan mintuna 20 a wannan halin. Hanan ce ta taho tana waige-waige ko za ta ga Abrar. Ai kuwa tun daga nesa ta hango ta, da gudu ta ƙaraso wajenta haɗi da dafa ta. A firgice Abrar ta ɗago kanta. Ganin Hanan ce ya sa ta rungume ta. Kuka ta sa, kukan tausayin Abrar. Sun ɗau tsawon lokaci kana suka tsagaita. "Abrar, waye ya ɗauke ki? Ya yi miki wani abu?" Cikin damuwa Hanan ta jera mata waɗannan tambayoyin. Hanan, so yake ya ga ba na numfashi a doron duniya. Sannan hankalinsa zai kwanta. Har nan ya biyo ni. Ta ja ƙarshen maganar cikin kuka. What, kina nufin mijin Ammi? Eh, shi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma babu abin da ya miki ko? Hanan ta tambaya cikin damuwa. Jinjina kai ta yi alamun i. Ajiyar zuciya Hanan ta sauke ta ce, "Thank God." Ganin nisan da ke tsakanin wajen da cikin hostel ɗin ba nisa ya sa suka ƙarasa a ƙafa. Ɓangaren Alhaji Shettima kuwa ya kai kusan awa ɗaya yana riƙe da mararsa domin ba ƙaramin buguwa ya yi ba. Bayan ya ɗan ji dama-dama ya koma hotel ɗin da ya sauka. Washegari ya koma Najeriya cikin rashin jin daɗi, domin sosai ya so ya sake lasar zumanta, amma duk da haka zai biyo mata ta wata hanyar. Tun daga ranar da abin nan ya faru Abrar ta sake shiga damuwa fiye da na baya. Ta sake ramewa sakamakon tsoro da firgici, gani take Alhaji Shettima zai sake zuwa har hostel ɗinsu. Ba ta da aiki sai kuka, tun Hanan na lallashi har ta yi shiru ta zuba mata ido. Wata rana cikin dare suna barci, Abrar ta fara ƙyalƙyata dariya sosai da ya yi sanadiyyar farkawar Hanan da Linda. Gaba ɗaya ta hargitsa ɗakin, ta canza masa kamanni, komai hannunta ya taɓa sai ta buga shi da ƙasa. In mai fashewa ne ya fashe. Linda kuwa maƙurewa ta yi can ƙarshen gadonta tana zaro idanuwa. Cikin sauri Hanan ta nufe ta ta shiga jijjiga ta. "Abrar, me kike yi haka? Ki daina don Allah." Ɗib dariyarta ya ɗauke, ƙurawa Abrar ido ta yi na tsawon mintuna sai kuma ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. "Hanan, kin san me?" "A'a," Hanan ta amsa cikin tausayinta. "Idan mun kammala karatunmu na zama lauya sai na maka Shettima mijin Amina a kotu. Kuma idan alƙali bai yanke masa hukunci daidai da zaluncin da ya yi min ba sai na yanke masa da hannuna." Ta faɗa cikin fitar hayyaci haɗi da kallon hannun nata. Addu'o'i Hanan ta tofa mata, babu jimawa kuwa barci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya Hanan ta sauke haɗi da rufe ta da bedsheet.
Sai lokacin ta lura da Linda da ke takure da ba ta cikin damuwa. Babu abin da zai hana ta yin dariya. To masu saurare, bari mu dakata.